Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani. Babi na 9. Wannan shine malamin da ke roƙon Allah a kanku. Idan har ya ci gaba yau da daddare, ni da shi za mu yi nasara. Idan Allah ya so, idan kuma bai yi nasara ba, shine zai iya rasa ransa wajen ceton ku. Jikinsu ya kama rawa domin Fatima tana jin komai sai dai ba ta gani. Cikin kiɗimewa ta ce, ba na buƙatar a cece ni. Na fi buƙatar a fidda ka Faruk daga wannan masifar, domin ni ce na jawo maka ita. Ni tawa ta riga da ta ƙare tunda aljani ya kusance ni ya aure ni. Ba ni da sauran amfani a wannan rayuwar. Toshe mata baki yayi zai yi magana. Ya ga aljanar ta yi murmushi tana tafiya ta ce, sai na dawo gare ku. Ta ɓace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai Faruk ke ambata. A daidai wannan lokacin kuma Malam Abba ya gama labarta wa Abba abin da ya faru daren jiya. Sosai Abba ya kiɗime tamkar shi ne abin ya faru da shi. Tsoro da firgici suka ziyarce sa, gaba ɗaya gumi ke karyo masa. Malam Abba ya yi murmushi, kada ka damu malam, zan iya ƙoƙari daren yau wajen addu'o'i da karatun Alƙur'ani har Allah ya ba mu nasara. Yohana ya bayyana a gefe ya ce, ashe kuwa za ka rasa ranka. Baka da wata nasara malam, idan ka ce za ka shiga gonata to zan kashe ka. Zan kashe ka, zan kashe ka. Yake faɗi cikin wata irin murya. Hakan bai sa Malam Abba ya girgiza ba, don tabbas ya tanadi ayoyin da zai yi nasara akan aljan. Abba Fatima bai san me ake yi ba. Malam Abba ke sanar da shi. Wata zabura yayi yana faɗin, Malam idan babu dama kada garin nemo Fatima kai ka rasa ran naka. Girgiza kai Malam Abba yayi, babu abin da ya fi ƙarfin Allah, don haka kada ka damu. Kai dai ka taya mu addu'a har Allah ya sa ta bayyana. Cikin karayar zuciya Abban Fatima ya ce, to Allah ya sa. Ya yi wa Malam Abba sallama cikin rashin ƙwarin gwiwa ya fito. Motarsa tsohuwa ya shiga, already Yohana na cikin motar. Abban Fatima bai sani ba. Wani kallo yake yi masa cike da fushi. Sai na kashe ka Yohana, ya ce. Da ƙyar Abban Fatima ya samu motar ta tashi. Sai dai yana tuƙin ne motar gefe ɗaya ta yi masa nauyi, tamkar wadda aka ɗora kaya a gefe. Minti-minti yake share zufar da ke keto masa. Ko ina gaban rigarsa ya jiƙe sharkaf. Yohana na gefensa, take ya rikiɗe ya koma Sadam ɗinsa da Abban Fatima ya san shi da shi. Yana kallon Abban Fatima yana murmushi. Abba kuwa ta gefen idonsa ya ga mutum zaune, hakan ya sa hannuwan suka fara rawa da kakkarwa. Cikin sanyin murya Sadam ya ce, me yasa hannunka yake rawa da kakkarwa? Na zo mu yi karon namu da kai don na tabbatar kai ke ƙoƙarin gina min katanga tsakanina da matata Fatima. Abba bai ce komai, ya buɗe baki da niyyar addu'a, Sadam ya hura masa iska. Take harshe ya cika bakinsa, motarsa ta soma gargara a tsakiyar titi. Juyowar da Abba zai yi Sadam ya gani zahiri, amma ƙwayar idonsa sun koma na jini. Tamkar gudan jini. Abba ya rintse idonsa cike da tsoro da firgici. Take ya saki kan motar. A guje motar ta riƙa karo da motoci ta tunkari wata ƙatuwar tirela. Jikin Fatima ya soma rawa kamar wacce ake watsa ruwan sanyi cike da tsananin faɗuwar gaba. Faruk idonsa na kanta yana mamakin yanayin nata a wannan lokacin. Ya ɗaga ido ya ga hasken rana, babu sanyi sai tsananin zafin rana, amma take rawar ɗari. Lokaci ɗaya ya ga hawaye na gangarowa idonta. Cikin sanyin jiki ya ce, Binti ya dai, me ke faruwa? Baki da lafiya ne? Kina jin yunwa? Lokaci ɗaya ya jero mata waɗannan tambayoyin, haɗe da kafe ta da idanuwa. Ba ta ganin sa amma fa idonta farare tas kamar madara, waɗanda suke fidda ruwa a wannan lokacin. Da ƙyar ta saita kanta cikin rawar murya ta ce, Faruk, ina jin wani abu a jikina, ina so in ga Abbana in roƙe sa gafara. Rashin kunyar da na yi masa akan auren Faruk, domin ban san da wani ido zan kalle sa ba idan har muka haɗu a filin ƙiyama, idan bai same ni da rai ba. Ina ji a jikina tamkar Allah ya raba ganawa tsakanina da mahaifina Faruk. Ta rushe da kuka mai ban tausayi. Kallon ta Faruk yake yi, take ƙwalla ta cicciko a idonsa sosai. Ya danne haƙoransa don tabbas shi ma kukan yake so ya yi. Ko zai samu sassaucin abin da yake ji a zuciyarsa. A halin yanzu gaba ɗaya ya gama rauni. Kalaman Fatima sun ratsa masa zuciya sosai. Cikin taushin murya da lallashi ya kai hannunsa yana share mata hawaye. Wannan kukan da kike yi a yanzu Ba ƙaramin tada min hankali yayi ba Fatima. Ki sani rayuwa da mutuwa duka na Allah ne, don Allah kada ki yi wani tunani. Ina ji a jikina za mu fita a wajen nan da rayukanmu kuma za mu haɗu da iyayenmu. Ba lallai ne in haɗu da nawa iyayen ba Faruk. Wani abu nake ji a jikina tamkar ina gab da rasa ɗaya daga cikin jigogin rayuwata. Riƙo hannunta ya ɗan matse, hawaye na bin idonsa. Ba tare da ya ce komai ba ya matsa gefenta ya ɗora kanta a kafaɗarsa ya ci gaba da hawaye. Faruk, don Allah ka yi min wani alƙawari mana a rayuwata. Jinjina mata kai yayi don baya so ya yi magana ta fahimci kuka yake yi. Ta ji alamar kaɗa kansa, hakan ya sa ta ci gaba da magana. Ko ba za ka aure ni ba Faruk, ina so ka kasance tare da ni har ƙarshen rayuwata. Don na san babu sauran ɗigon soyayya ta a zuciyarka face tausayina. Kuma kada ka taɓa rabuwa da ni Faruk, ko da ka yi aure. Ko da yake kana da aure yanzu haka. Ta ce tana murmushi tana ɗaga manyan idonta kamar tana ganin sa. Hawaye ne ya ɗigo a hannunta masu zafi, ta ɗago hannun tana faɗin, Faruk, kuka kake yi? Don Allah kada ka ce ba za ka yi min wannan alƙawarin ba. Cikin wata irin murya ya ce, na yi miki. Ya matse hannunsa da nata waje ɗaya yana sauke numfashi. Mama Fulani na zaune ta jingina da kilisa. Bayan ta gama breakfast, Annur ya shigo sashen nata. Sai dai kallo ɗaya ta yi masa ta ga alamar tamkar yana cikin wata damuwa. Murmusa ta yi kafin ta nisa ta ce, Anwar, babu gaisuwa? Ko ni ce zan gaishe ta? Cikin ko in kula ya ce, Mama, ina kwana. Sanin halin nasa na wani lokaci yana da miskilanci ya sa ta danne ƙuluwar da ta yi da irin gaisuwarta. Burinta kawai ya cika ya kusanci Gimbiya Rumaisa har ciki ya shiga, hakan shine zai samu ta samu damar kashe Faruk cikin sauƙi, domin ba za ta taɓa iya kashe Faruk ba sai da haɗin kan Gimbiya Rumaisa. Hakan ne ya sa ta samu wannan dabarar. Idan ta ƙi ta ce za ta tona mata asiri. Gefe guda ya zauna gaba ɗaya ya rasa dalilin da ya sa jiya kaɗai hoton yarinyar ya hargitsa masa tunani. Bai taɓa haɗuwa da yarinyar da ya ji soyayyarta lokaci ɗaya ta shige sa tsakaninsa da 'yan mata. Ai sha'ani kawai. Ɗan tsaki ya ja ya miƙe har zai fita da dakatar da shi. Anwar, ina za ka je baka karya ba? Tsaki ya ja kafin ya ce, na ƙoshi mama, ina tunanin tafiya gida ne domin ina da 'yar wata matsala. Zaro ido mama Fulani ta yi kamun daga bisani ta saita kanta cike da ƙasaita. Cikin sigar lallashi ta ce, haba shalelena, na san duk abin da ya dame ka bai wuce ka je ku haɗu da mata a yi sha'ani ba. Ka manta ga babban sha'ani a gida ma da zaka sakata ka wala yadda kake so da ita? Ai kawai yau ka afka mata da daddare. Jim kaɗan ya yana ɗan nazari, tabbas ya daɗe bai kusanci wata mace ba. Ya kamata ya kwashi garar Gimbiya.
Ya kamata ya kwashi garar Gimbiya ko don tsanar da ya yi wa Faruk, shi ya kamata ya fara da ita duk da babu tabbas ɗin cewa bai haɗa shimfiɗa da ita ba. Dawowa ya da baya ya nemi waje ya zauna, zuciyarsa cike da saƙe-saƙe. Daga bisani Mama Fulani ta yi murmushin ƙeta. Yohana kuwa sak Faruk ya koma ya yi shigowarsa ta alfarma da ka gansa ka ga ɗan gidan sarauta cikakke. Tafe yake dogarawa na take masa baya tamkar Faruk ɗin gaske. Ta sashen Momin Faruk ya zo wucewa, har zai wuce ya tuno ko gaishe ta baya zuwa yi a matsayinsa na Faruk ɗin da ba su san shi ɗin aljani ba ne. Ya dace kafin su yi nasarar dawowa ya ɓata alaƙar da ke tsakaninsa da mahaifiyarsa yadda za ta tsane sa shi da Fatima. Take ya murmushin mugunta ya karya kwana da takalmi half cover a ƙafarsa baƙi ya matuƙar karɓarsa. Momi na zaune tana jan carbi, ɗabi'ar ta ce yin istighfari ko ba sallah ta ibadar ba. Ƙanwar Faruk na zaune a gefe da waya a hannunta. Ya shigo, oyoyo oyoyo ya Faruk. Ta ce da fara'arta tana murnar ganinsa yau a sashen su, rabonsu da haka sun mance. Momi ko hamdala ta yi a zuciyarta ba tare da ta juyo ba. Take ta ji wani sanyi a ranta. Ɗanta da ko zuwa gaishe ta baya yi yau ya zo da kansa. Addu'arta ta karɓu. Juyowa ta yi suka yi ido huɗu, take ta ji wani yar a jikinta wanda bata san dalili ba. Tana bin sa da kallo daga ƙasa har sama. Wato Faruk ya canja, idan ya zo sashensa takalminsa yake cirewa tun daga ƙofa. Yau har kafet ɗinta yake takawa. Da ƙyar ya iya durƙusawa domin bai taɓa durƙusawa wata halitta ba ko a cikin aljanu shine babban su. Barka da tashi Momi, an tashi lafiya? Lafiya lau, ya kwanan iyalin naka?
Yau an tuno da ni kenan. Faruk, ka bani mamaki, akan mace, akan yarinyar nan kake wulaƙanta iyayenka. Wadda aka ce tana hannun aljanu yanzu haka. Dama ce ta zo wa Yohana, hakan ya sa a zabure ya nuna Momi ya ce, gaskiya Momi ki bar faɗin tana hannun aljanu. Wallahi ko a haka ina son ta, kuma sai na aure ta ko me za ku yi. Cikin fushi Momi ke kallon sa cike da takaici da ƙunar rai. Yau ita Faruk yake tsawa a gaban hadimanta. Kallon su ta yi take suka miƙe suka fice suna waige cike da gulma. Baka isa ba Faruk, kayi kaɗan. Wallahi wannan farcin da ka yi ya sa na ƙara tsanar yarinyar nan, kuma ko za ka mutu ba za ka aure ta ba, kai da ita har abada. Kai babu kai babu ita, idan ka ci gaba da mu'amala da ita ban yafe maka ba, domin ban haifi ɗan da zai kalli tsakiyar kaina ya ci min mutunci ba. Sannan ka ɓace min da gani kafin in ɓata maka rai. Kada ka kuskura ka ƙara zuwa sashena. Murmushi ya yi miƙe kawai, ko ba komai a hakan ma burinsa ya cika tunda ya samu abin da yake so. Sam Fatima ba za ta taɓa farin ciki ba a rayuwa. Cikin tashin hankali Umman Fatima ta dubi Rabi'a haɗe da kallon agogo, ƙarfe 8. Rabi'a, har yanzu abbanku bai dawo ba? Ya ce zai je wajen Malam Abba, gashi na kira wayar Malam ya ce tun safe ya zo ya tafi. Gyara zama Rabi'a ta yi cike da damuwa, muryarta na rawa, gabanta na tsananin faɗuwa. Umma, tun safe gabana ke faɗuwa wallahi. Na shiga damuwar rashin dawowar Abba gida. Allah dai ya sa Abba yana lafiya. Insha Allah zai dawo ma, ta ce cike da sanyin jiki. Kwawar ajiyar zuciya Umma ta sauke, gaba ɗaya ta shiga damuwa. Lokaci ɗaya ta ɗaura ta canja tashar TV. Daidai an hasko motar Abba a ƙarƙashin wata tirela haɗe da gama labaran ƙarfe 7. Cikin firgici Rabi'a ta zabura tana nuna TV, Umma, motar Abba ce fa gashi a highway abin ya faru, kalli Umma. Umma, motar Abba ce wannan. Tana gama faɗin haka ta faɗi sumammiya. Zaune Rumaisa ta yi haɗe da tagumi tana kallon agogo. Tun safe Faruk da ya fita bai dawo ba, gashi ya gama jagwalgwala jikinta amma bai kusance ta ba, haka nan ya tayar mata ya bar ta. Take maganar Mama Fulani ta faɗo mata. Ajiyar zuciya ta sauke haɗe da faɗin, ai ko dole in samu mai ɗebe min kewa, domin a bisa alamu Faruk ba shi da lafiya, domin ta yi mamakin wasan da ya da jikinta bai kusance ta ba. Yohana ya ɓullo ta jikin bango ba ta ganin sa, shi yake ganin ta ya murmushi. Ta yaya zan kusance ki bayan na san cewa ta fannin ki ba sai na yi wannan mummunan aiki ba? Anwar ne ya turo ƙofar ya shigo ya same ta zaune tana ganin sa ta saki wata wawuyar ajiyar zuciya. Ta miƙe tsaye wannan karan da hannunta ta miƙa masa alamar su gaisa. Murmushin ƙeta Anwar ya tabbatar tana cikin buƙata. Dole ya kwana a sashenta. Wani irin shafa hannunsa take ciki da tsananin buƙatarsa. Duk suke kallon juna, take Anwar ya fusgo ta ya faɗa jikinsa. Ya shiga sarrafa leɓɓanta cike da ƙwarewa, wanda ya sa jikin Rumaisa ya saki. Take wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke, jijiyoyin jikinta suna karɓar saƙonsa musamman tunda duhu ya yi dindim gaban Faruk ya shiga faɗuwa, domin ya san lokaci ne da wannan aljanin ta yi masa alƙawarin fidda su, duk da sai Allah ya nufa. Hakan ya sa ta yi taimama kamar yadda ya saba, ya kalli inda zuciyarsa ke basa nan ne gabas.
Ya gabatar da sallah ya zauna yana zuba addu'a cike da tashin hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci ta bayyana a gefensa da fararen kaya jikinta, wannan karon ta lulluɓe jikinta. Ba ta so ya firgita, haka ya dake zuciyarsa da kansa ya yi mata sallama. Assalamu alaikum. Ta amsa masa da wata irin murya, ya so ya firgita sai ta girgiza masa kai. Ka riƙo hannun Fatima, wannan ne daidai lokacin da za mu bar nan, domin yanzu haka roƙon Allah ake yi akan fitowar ku, kuma Yohana ya yi nisa, yana can birnin Sin, ƙasar China. Wani miyau mai kauri ya haɗiye ya ƙarasa inda Fatima ke kwance, wadda jikinta ya yi zafi. Yana taɓawa ya ji jikinta na huci, amma cikin sassarfa da haki ya ce, Fatima, Fatima, miƙo min hannunki, za mu bar nan. Babu ƙarfi a jikinta haka ta ɗago hannunsa ya tallafo ta ya ƙaraso inda aljanar take, wadda hasken gaske ya baibaye wajen. Haka ya sa Faruk rintse ido, take ya ji wani abu kamar ƙugiya ya yi sama da su can ƙololuwa. Idonsa a rufe yake karanto duk addu'ar da ta taho bakinsa. Ita kuwa Fatima jikinta tuni ya saki babu alamar numfashi.
To masu saurare, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.